A shi kansa menene al-ihtisab? Shine aikin umarni da kyakkyawa ɗin ga hani ga mummuna. Sannan kuma su wane ne yara? Kamar haddin wane shekaru ne ake ɗaukan su a matsayin yara da kuma irin abin da ya kamata a gudanar da su. Abu na farko za mu ɗauki kalma ihtisab. Kalma ce wacce take ƙunshe a dunkule, tana nufin umarni da kyakkyawa ga hanin ga mummuna. Wani aiki ne na neman lada na umarta a wani da kyakkyawan aiki ko kuma hana shi mummuna. Kamar yadda in muka ce umarni da kyakkyawa yana ɗaukar abubuwa da dama. Daga ciki suna ne wanda yake dunkulalle, wanda yake ɗaukan dukkanin wani abu da shari'a ko kuma hankali lafiyayye yake ganin sa a matsayin mai kyau. So waɗannan shine al-ma'ruf. Ya shiga cikin imani da Allah, imani da mala'ikunsa, imani da littattafansa, imani da manzanni, da imani da ranar lahira, da imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Daga cikin ma'arufi yana ɗaukan salloli guda biyar a cikin yin salloli guda biyar a lokutansu. Haka kuma yana daga cikin ma'arufi shine sadaka da ake badawa na zakka wanda shari'a ta ɗaura da kuma wacce take ta taɗawwa'i. Yana kuma daga cikin ma'arufi akwai yin azumi, hajji, duka wannan ma'arufi ne, da gaskiya a wurin magana, da cika alkawari, da kuma mai da amana ko kuma riƙe amana ko maida ta zuwa ga ahalinta, bin iyaye, sada zumunci, taimakekeniya, duka wannan yana cikin al-ma'ruf. To da haka umartar wani da ire-iren waɗannan ayyuka, wannan shine al'amru bil ma'ruf. Kamar yadda yake almunkar shi ma shine ma ankarahu shar, duk abin da shari'a ta yi inkarinsa ta hana, to wannan shi munkari ne. Mafi girmansa shine shirka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Daga ciki kuma shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mafi girman abin da Allah ya haramta ma bayansa kenan, da kuma dukkan wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, kamar kisan rai ba tare da haƙƙi ba, kamar cin dukiyar mutane ta hanyar da bata dace ba, ko ta hanyar sata ko ta hanyar ƙwace. Wannan duka yana daga cikin munkari. Yana daga cikin munkari yin cinikayya ta inda shari'a bata yi umarni ba, ko kuma cikin abin da a shari'a ta yi hani a kai. Wannan duk yana daga cikin munkari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yi hani game da haka. Haka kuma zalunci da kuma aikata ibadun da ba a ƙarƙashin koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba, wannan duka munkari ne. So da haka hana wani ya aikata makamantan irin waɗannan ayyukan, wannan shine hani ga mummuna. Sannan kuma yana da kyau, wani zai iya cewa menene haddi na atifil, yaro ƙanƙani, zuwa kamar yaushe ne za a umarce shi da kyakkyawa ko za a hana shi ga mummuna? Kalma ta atifil ana itlaƙinta ne akan wanda yake yaro ƙanƙani, wanda yake tun daga lokacin da aka haife shi har lokacin kafin ya fara mafarki, ko ila an yahtalim, har ya fara mafarki, daga nan ya tashi daga yaro. Wannan shine ya atifil, ko kuma al-atfal shine jam'insa kenan. So da haka kenan wannan yana nuna mana umartar yaranmu ƙanana tun daga lokacin da suke ƙanana har lokacin kafin su balaga. Wannan wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma yana gadar da a samar da al'umma wacce take mai kyau a mustaqbal ɗinta. Duba da yadda mutane suka yi watsi da shi wannan aikin, so amma in muka kiyaye, insha Allahu wannan shine zai haifar mana da ɗa mai ido. Akwai misalai da suka zo suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani da kuma koyarwar manzon Allah, koyarwa da ayyukan sahabbai magabata na ƙwarai, wanda yake nuni akan haka. Babban misali game da abin da ya shafi hana umarni yara ƙanana ga al-ma'ruf, aiki da yake mai kyau, babban abin koyi shine abin da ya zo a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratun Nur. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci musulmai da su umarci yaransu da neman izini kafin su shiga gidajensu a lokacin da yaran suka zama sun fara tamyizi, suna iya gane abubuwa. Wannan yake nuna maka mahimmancin Umartar yaro da ma'aruf ko da kwa shekarunsa ba su kai shekaru na balaga ba. Su Musulunci akwai wasu takalif da ya ɗaura cewa a umarci yara, tare da cewa ba a rubuta musu ayyukan laifi a wannan lokacin tunda littafi a alkalami bai hau kansu ba. So amma ana umartar su don su zama sun samu tadribi da training a kai, don in sun taso su zama mutane na gari.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.